Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 10. Ranar hutu kuwa sun yi ita da shi akan za su haɗu 11, amma sai aka yi rashin sa'a ana buɗe gate motar gidansa ce ta fara shigowa, abin da bai taɓa faruwa ba. Suna hostel ma lokacin, suna shirya wasu kayayyakinsu, Metron ta zo ta kira su. A gurguje suka ƙarasa shirya suka yi wa ragowar mate ɗinsu sallama. Kamar kullum, Madu da ya Usman ne suka zo ɗaukar su. Kasancewar shi ya Jamilu ba mazauni ba ne. Kafin yayi wayo yake nacin zama soja, shi yasa tun yana ƙarami sama da suka miƙa shi NDA. Tana isowa bakin admin ta hango ya Usman, wanda tun fitowar ta already ya riga ya ganta. Ya kafe ta da ido yana tsaye da Mada a gefensa. Tana ƙarasa ta faɗa jikin Mada ta rungume shi, sannan ta jiyo ta gaida ya Usman. Ita ma Zainab hugging ɗin Madan ta yi, sannan ta rungume ya Usman shi ma wanda yake ce musu su yi sauri su shiga don su kama hanya akan lokaci. Sai da suka shiga motar tukunna suke jin ashe Madu da Shuwa da ya Usman ne za su tafi haji. Jirgin su ƙarfe 7 na dare zai tashi yau, shi yasa aka zo ɗaukar su da wuri don a samu a kintsa komai akan lokaci. A nan suka hau murna. Usman shi yake tuƙi, amma har kusan zubar da su yayi a hanya, tsabar yadda gaba ɗaya hankalinsa ya tafi kan Maryam, wadda ta fara gajiya da kallo da murmushin da yake ta zuba mata ta glass ɗin motar tun tasowarsu. A haka suka iso gida. Ita Maryam gaba ɗaya zuciyarta a cunkushe take saboda rashin yin sallama da Abba. Shi kuma Usman mamakin girma da kyan da Maryam ta ƙara yi yake. Da haka yana shiga gida bayan an ɗan yi oyoyo, ya samu Baba Talata da magana shi fa gaskiya ya kamata a fara magana auren shi shi da Maryam. Har sai da Baba Talata ta fara masa tsiya, tana cewa shi ko irin 'yar kunyan nan baya ji. Tukunna ta samu ya ƙyale ta, ya tashi ya fita yana murmushi. Ƙarfe 5:30 kuwa da Baba Bashir da ya Jamilu da Maryam da Zainab da Bilkisu wadda take kuka sai ta bi Shuwa, suka ranka ya suka yi musu rakiya zuwa airport. Sai da suka zo rabuwa tukunna ita ma Maryam ta ji kwalla na son zubo mata. Da haka ta yi saurin barin wajen. Suna komawa gida, Baba Talata ta sa Maryam ta ƙarasa haɗa kayanta da na Bilkisu. Dama shi wata kusa gama haɗawa kafin su tafi. Suna gama ko aka rufe gidan suka dawo gidan Baba Bashir. Sai yanzu Maryam ta gano tabbas son Abba take. Ta yi mugun da na sanin rashin yi mishi kwatancen gidansu da ta yi. Babu yadda bai yi da ita ba amma ta ƙi, duk da cewa bai taɓa gaya mata ba, ta san shi ma yana son ta. A haka dai da ƙyar ta daddafa ta gurgura hutun, Allah Allah kawai take yi a koma. A ɓangaren Abba kuwa kusan ɗan ƙaramin hauka yi. Ya je gandun albasa su babu adadi. Yana tambayar gidansu Maryam Muhammad amma bai samu ba. Kasancewar Maryam ɗin a fayil ɗinta ne kawai take amfani da Madu. A haka aka kusan gama hutun yana ta faman zirga-zirga. Daga ƙarshe kawai rashin lafiya ta rufe shi. Sai da ya doguwar jinya tukunna ya samu kanshi. Yana ta Allah Allah a koma makaranta. Dan duk tsawon rayuwar shi bai taɓa ganin hutun da aka yi masifar tsawo irin wannan ba. Haka aka yi sallah lafiya tsakanin Zainab da Maryam, in dai sun yi magana to a gaban mutane ne. Sanin yadda Maryam take son Bilkisu ne ya sanya haka kurin idan Zainab ta lura babu kowa a waje, sai ita da Maryam kawai, sai ta hau dukan Bilkisu. Haka kurin ba don ta yi mata wani abun ba, dudan kawai ta bakanta Maryam rai. Ita ma Maryam sai dai ta je ta janye Bilkisun, amma ufan ba za ta ce da ita ba, domin ita kam yanzu sha'anin Zainab baya ɗaɗa ta da ƙasa. Yau tun safe a gidan Baba Bashir ake ta shirye-shirye, dan sun yi waya da su Shuwa yau za su taho tun asuba, amma har wajen 1 na dare shiru. Washe gari ma shiru, wata washe garin ma haka. A haka har aka shafe sati 1 da kwana 5. Zuwa wannan lokacin 'yan unguwa kowa hankalin shi ya tashi. Baba Bashir kan shi da Jamilu shirya suka yi suka nufi Abuja. Baba Talatu kuwa sau uku ana mata ƙarin ruwa. Idan ka ga Maryam da Zainab da Bilkisu sai sun baka tausayi. Ba su da aiki sai kuka. Yau kan hadda Baba Talatu aka zauna ana ta shan kuka. Baba Laraba wadda ta shigo ita da Sadiya ba da jimawa ba, su ne suke ba su baki. Duk da ita ma Sadiyar kukan take. Abin ya yi musu yawa. Gashi Baba Bashir da Jamilu ma da suka je Abuja, yau kwana 4 su ma ba su dawo ba. Ko da ta landline ba sa kira. Suna cikin kuka kawai suka ji ana buɗe gate. Da sauri-sauri suka yi rige-rigen fitowa tsakar gida. Suna isowa suka ga motar Baba Bashir. Ƙara sa suka yi bakin motar da sauri, ta cikin gilas ɗin suka hango su Shuwa. Ai kuwa da kyar suka iya barinsu suka samu suka fito, don duk sun rufe mota ana ta kukan murna. Sai da suka nutsu suka huta, Sannan Madu ya hau ba su labari. A cikin 'yan ɗakin su Usman na hotel ɗin da suka sauka, aka kama cocaine a jakar wani, shi ne aka kama Usman, dan mai jakar ya ce shi ba tasa bace, ta Usman ce. Har an tafi da Usman ɗin, sai wani bawan Allah ɗan Najeriya ambassador, shi ya tsaya masa tsayin daka, dan ya ga alama Larabawan suna ƙoƙarin yin son kai ne, saboda wanda aka kama da jakar Balarabe ne shi ma, amma ɗan Morocco ne. Bawan Allah nan da ya tsaya musu shi ne ya ba da kuɗin beli, maƙudan kuɗi ba ɗan kaɗan ba. Sannan ya ɗauko 'yan rahoto aka tafi airport, aka nemo bidiyo wanda CCTV kamera ta yi capture ranar da suka isa ƙasar. Allah ya taimaka ba a ga Usman da jakar ba, ya kaji kunkunansu ne a tare da shi. Bawan Allah nan bai bar wajen ba, sai da ya tabbatar da an binciko bidiyo na ranar da wannan yaron ɗan Maroko ya zo. Aiko sai ga jakar ta fito a hannun wata yarinya wadda ta zo ta rasa. Suna gaisa ya amshi jakar suka ci gaba da tafiya suna hira. Baba Talatu ce cikin taron numfashin Mada ta ce, shi kuwa wannan bawan Allah wani irin godiya kuka yi masa? A gaskiya ya kamata mu ɗunguma gaba ɗaya mu je gidansa domin a yi mishi godiya. Usman ne ya tare numfashinta ta hanyar cewa wallahi babu abin da zai baki takaici. Mutumin yana gama haɗa takardun komai da komai, ya danka a hannun Abba Madu, ya ce su je su taho da ni. Tun a hanya da aka bani labari nake ta son in zo in gan shi, dan ban ma san wace kalar godiya zan yi masa ba. Amma muna zuwa airport ɗin ba mu same shi ba. Sai note kawai ya rubuta, ya ce wai a ba mu, emergency ya taso mishi ya tafi, an kwantar da ƙaninsa a emergency. Su kuma suka ƙi su ba mu information a kansa, ballantana mu ga garin da ya tafi. Saboda kin san babban mutum ne, amma na san garin da yake ba zai wuce Abuja ba. Shi wace ta ce ai ba lallai Abujan ba, yanzu dai kawai mu ta saka shi a addu'o'inmu, muna yi mashi fatan alkhairi, inda rabo wata rana za a haɗa ai. Haka ne kam, cewar Laraba, wadda take tafiya ita da Sadiya sai da suka ji kwakwaf. Haka dai kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa, sannan aka ci gaba da murnar dawowarsu. Daga baya Madu da shi suka tafi gida, aka bar Bilkisu da Maryam a gidan Baba Bashir, saboda gidan ya yi ƙura sosai. Aka bari akan washe gari idan an gyara sa dawo. A ranar ya Jamilu ya koma, saboda dama saboda kes ɗin ya dawo, kuma akwai abubuwa da dama a kan shi. Da daddare wajajen ƙarfe 8 ya Usman ya aiki Bilkisu ya ce ta kira mishi Maryam. Tana zaune tana tunanin Abba Bilkisu ta shigo, ta faɗa mata saƙon yayan nasu. Ta juya ta fita wajen Baba Talatu. Da farko kamar ba za ta je ba, sai kuma kawai ta miƙe ta fita. A can waje babbar tsakar gida ta iske shi zaune akan tabarma. Gefensa ta nema ta zauna, ta gaida shi sama-sama. Dan daga nan daga mm sai mm. Ko ba a gaya Usman ba, ya san cewa Maryam ta canza mishi. Dan gaba ɗaya hankalinta baya gare shi. Shi gani ma kamar haushinsa take ji. Dan tunda ta fito ba ta yi mishi dariya ba. Da kyar ya samu ya kauda tunanin da zuciyar shi take ta ƙoƙarin dasa a kwakwalwar shi. Dan shi dai ya san makarantar mata take yi. Babu maza ballantana ta yi saurayi. Da wannan tunani ya sallame ta, ya sanya ran shi maybe bacci take ji yau din. Amma ga mamakin shi, washe gari ma haka ta mishi. Wata washe garin ma haka. Sai da aka shafe kwanaki 5 suna a haka. Da ya ga abin ya yi yawa, yau sai ya canza lokaci. Wajen ƙarfe 4 na yamma ya aika aka kira ta. A zatansa ko yana hana ta bacci ne. Amma yau sai ya ga ɓacin ran ma da take ciki ya fi na kullum. Dan tun daga nesa ta haɗe rai. Ita kuma Maryam a nata ɓangaren, takaici ne ya rufe ta. Shi wannan ya Usman ɗin baya kiranta sai ya daidaita lokacin da take tsakiyar tunanin Abba. Kasa juriya Usman ya, hakan ya sa ce mata Maryam, anya har yanzu kina so na kuwa? Ɗagowa ta yi ta kalle shi, kafin ta yi ƙasa da kanta ta fara tunani. Gara fa ta faɗa mishi gaskiya. Ita dama can ba son shi take ba. Kar ta je su yi aure tana tunanin wani ta yi ta kwaso wa kanta zunubi. Wata zuciyar ta ce mata to ke abban cewa yana son ki? Ko ya taɓa gaya miki ne? Da sauri ta rantsa idanunta, dan she can begin to think of that fact da to wai Abba baya son ta. Sai yanzu ta kuma tabbatar wa kanta ta kamu da sansa, kuma ba ɗan kaɗan ba. Dan da ba sa haɗuwar nan tana kewar shi ba ‘yar kaɗan ba. Maryam kin yi shiru. Muryar ya Usman ta katse mata tunani. Buɗe idanunta ta yi wa'anda har sun canza kala. Zuwa yanzu kan tabbas ya Usman ya fara kai ta bango. Domin kuwa ita a gaskiya ba ta son naci. Babu abin da ta tsana kamar takurawa. Ba ta son yawan magana, kuma ya sani. Shi yasa a makaranta ake mata kallon mai girman kai. Mutane ma da yawa tsoron mata magana suke, kar ta yarfa su. A ce wasu masu kyau dama an ce girman kai ne da su. Ita kan ba su san kawai yawan magana ne ba ta so ba. To ina ga dai kin ɗauko kuramen aljanu a boarding ɗin naku ko? Ya Usman ya sake faɗin haka. A yanzu kam ta gama yanke shawarar ko Abu baya son ta, za ta faɗa ya Usman gaskiya, dan in dai ta aure shi a haka, to tabbas ba za ta iya mishi biyayya ba.
Hakan ya sa a hankali ta ɗago ta kalle shi. Ya kuwa kafe ta da idanu ko ƙyafta baya yi. Nauyin shi ta ji, shi ya sa ta mai da kanta ƙasa ta fara magana a hankali. Ya Usman, ka daina cewa ba na son ka. Ina son ka a matsayinka na ɗan uwana mana. Ai kai yayana ne. Shiru ne ya wanzu a wajen. Dan ya kai kusan mintuna 5 bai ce mata ofan ba. Ita ta ma yi tunanin ya bar wajen ne, don haka a hankali ta ɗago. Tana juyowa kuwa suka haɗa ido. Gabanta ya mugun faɗuwa sakamakon idanuwansa da ta ga sun koma kamar garwashi. Ba ta gama fassara yanayin da fuskarsa take ciki ba, ta ji ya ce a matsayin saurayinki fa, mijin da zaki aura, uban 'ya'yanki. Yi mata tambaya yana mai kallon cikin ƙwayar idonta. Ƙarya ba halin Maryam ba ce, zuwa yanzu ta so ta ɓoye masa ko don halin da ta ga yana shirin shiga a cikin 'yan mintunan da ba su gaza 10 ba. Amma sai ta tsinci kanta da girgiza mishi kai. Wannan karan ta tsorata, dan hawaye ta gani ya sako daga idonsa ɗaya. Bata ankara ba ta ga ɗayan ma ya sake sakowa. Da sauri ya miƙe ya bar wajen, ya yi cikin gida ba tare da ya ce mata uffan ba. A hankali ita ma ta tashi ta bi bayansa, tana mai jin wani nauyi yana sauka daga kan ƙirjinta. Sai da ta yi kwana 5 bata sake saka ya Usman a idonta ba. A lokacin kuma sauransu kwana 1 su koma makaranta. Mutumin da tun tasowarta, in dai yana gari, to sai ya zo gidansu sau 4 a rana. Tana zaune tana haɗa kayanta a jaka, shi wata ce ta je ta kira mata Zainab. Abu Madu ya ce a tambaye ta idan akwai abin da take buƙata bayan provision ɗinsu. Tana shiga gate ɗin gidan gabanta ya fara faɗuwa. Ba kowa sai motar Baba Bashir a fake a can gefe. A hankali ta ƙaraso ta tura ƙaramar ƙofar tsakiyar gidan ta shiga. Nan ɗin ma ba kowa. Har ta wuce za ta isa ƙofar ɗakin Zainab. Ta gan shi yana fitowa daga korido ɗin kicin da plate a hannunsa. Ba ta san dalili ba, kawai ta ji jikinta ya fara rawa kamar wadda ta yi laifi. Sosai take mamakin ramar da ya. Tana tafa tana waigen shi, dan a tunaninta zai yi mata magana. Ba ta yi aune ba kawai ta ji ta yi tuntuɓe ta kusan faɗuwa. Da sauri ta saita kanta, ta tura ƙofar ɗakin Zainab ta shige. Wani abu da ya bata mamaki shine, tabbas ta san ya Usman ya ganta. To amma kuma me yasa bai ce mata komai ba? Har fa kusan faɗuwa tai, amma bai kula ta ba. Mutumin da a da idan ana hira tsakar gida, ko sauro baya so ya hau jikinta. Ya danga mata fifita kenan har a tashi. Yo ai ko babu soyayya, shi yayanta ne. So ya kamata a ce ya kula ta. Lalle in haka ne kuwa, to hakan yana nufin ya Usman ya yi zuciya, kuma da alama ya haƙura da ita kenan. A cikin zuciyarta ta ce barka na. Malama lafiya, za ki shigo min babu ko sallama? Muryar Zainab ta katse mata tunani. Saƙon shi wata faɗa mata. Bata jira amsar da za ta bata ba ta juya kawai ta fito, gudun rikici. Dan yanzu kam ita ma ba ta raga Zainab. Har ta kai ƙofa, sai kuma ta kalli 'yar baranda da za ta kai ta ɗakin Baba Talatu. Tunani ta yi akan ta shiga su ɗan gaisa, da haka ta nufi ƙofar ɗakin nata. Tana isa bakin ƙofar ta saka hannu za ta tura kenan ta ji murya Usman yana faɗin baba. Ni a tunani na share tan da zan dinga yi, kamar zai janyo mini in sake fita a ranta ne. Yanzu fa har kusan faɗuwa ta yi amma ban kula ta ba. Kuma cikin faɗa ta ji Baba Talatu tana cewa yanzu Usman ina uwarka, amma ba za ka bi abin da nake gaya maka ba. Yo ai magana fita a rai kuma ta faru ta ƙare. Sai dai bayan auren ku ka nuna mata so ta yadda za ta dawo kamar da. Ka ji ai da kunnenka, Zainab ta ce yaron Balarabe ne. Shi ne ya ruɗe ta. Kawai abin da nake so da kai shine ka nuna mata kamar ka haƙura ta yadda za ta sakankance. Ni insha Allahu da kaina zan je in samu Madu. Ba za ta ƙare makarantar nan ba sai da aurenka a kanta, bi iznillahi ta'ala. Ka kwantar da hankalinka. Ɗan ƙanƙaninka da kai duk ka bi ka ɗaga hankalinka? Ai kana ji dai abin da likita ya ce ranar da jininka ya mugun hawa. Allah kaɗai ya taimaka baka samu stroke ba lokacin da ka faɗi ka suma. Wallahi na ɗauka mutuwa kai. Na yi mugun tsorata. Zancen banza ma kenan. Ita da can ta san ba ta son ka, amma shine ta bari aka kawo har yanzu. Ko da yake na san ba yin kanta ba ne. Wannan yaron ne yake neman ya juya mata tunani. Amma ba komai, na san abin da zan yi a kai. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka, ka ji ko? A hankali ya ce, to baba. Jin kamar zai fito ya sa Maryam ta yi saurin barin wajen. Ta fice tana tafiya tana share hawayenta. Da kyar ta kai gida, dan har wani duhu-duhu take gani. Gajiran da yake ƙoƙarin zubar da ita. Tana shiga ta wuce ɗakinsa ta kwanta akan gado, ko bi ta kan kayanta da take haɗawa ba ta yi ba. Banda tashin hankalin da yake a ciki, sosai mamakin Baba Talatu ya turnuƙe ta, yake juya mata kai. Tabbas tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Baba Talatu da take nuna mata tsananin so. Har fa dukan Zainab take yi saboda ita. Wayo ita ce take shirin ƙulla mata auren dole, kawai don ta ga ɗanta ya suma. Wata zuciya ta ce mata ai ita ma tana da tata uwar.
Ta je ta faɗa wa Shuwa tun kafin a mata auren dole. Da sauri ta shiga girgiza kai ita kaɗai, don ta san yadda gidansa da na Baba Bashir yake. Irin shakuwa da zumuncin da yake tsakani ba na wasa ba ne ko kaɗan. Ita kanta bata ma san ba brothers ba ne iyayen nasu, sai kwanaki da suka je Maiduguri kakarsa take faɗa mata. Tabbas ko ta san Shuwa ba za ta ɗauki wannan shirman nata ba. Sai a lokacin ta fahimci kuskurenta, ta kuma gane ta ɗauko kanta hanyar da za ta ɓulle ba, don ta san iyayenta ko giyar wake suka sha ba za su taɓa hana Usman ita ba. Kamar ma Shuwa da Madu sun fi son Usman kaf cikin 'ya'yan Baba Bashir. Dan gashi Madu ya biya mashi haji sun tafi tare, ko Baba Bashir ɗin bai biya ba. A take ta yanke shawarar rabuwa da Abba, duk da ta san za ta sha wahala. Dan da wuya in wannan ba shine ajalinta ba. Amma ya ta iya. A haka bacci ya kwashe ta sai la'asar ta farka. Toilet ta faɗa, ta yi alaula ta fito, ta yi sallah, sannan ta miƙe ta yi waje. A hanyar kicin suka haɗu da Shuwa tana tsugune akan kujera a bakin kicin ɗin tana gyaran alayyahu. Gaida ta Maryam tai, sannan ta zauna akan takalmanta, ta sa hannu ta fara taya ta. Lokaci zuwa lokaci Shuwa tana lura da ita. Sai da suka gama, har za ta miƙe ta kai kicin ta ji Shuwa ta ce zauna, ina son za mu yi magana. Da sauri ta kalle ta, sai kuma ta koma ta zauna akan takalmanta da ta yi kujera da su. Cikin nutsuwa Shuwa ta ce me yake damunki? Ɗazu na ga kin shigo kina kuka. Ga idon ki duk sun kumbura. Da alama kukan kika yi ta yi ko? E zuwa yanzu na san kin daina wa Zainab kuka. Don haka na san ba matsala ta bace ko? A hankali ta ɗaga mata kai alamar e. Faɗa min to, menene? In ji Shuwa. Shirin da Maryam ta yi ne yasa ta sake tambayar ta, tare da cewa ko kina da wadda tafi ne da zaki gayawa? Kin manta tun lokacin da Zainab ta daina ƙawancen da ke ne miki alƙawarin na zama babbar ƙawarki? Cikin murmushi Maryam ta share ƙwallo da ta zubo mata, ta ce a'a. A hankali Shuwa ta kamo hannayenta duka biyu, sannan ta ce faɗa min to, menene? Tun daga ranar da ta haɗu da Abba ta hau gaya wa Shuwa har yau ɗin nan, ba ta ɓoye komai ba. A hankali Shuwa ta sauke ajiyar zuciya bayan Maryam ɗin ta gama. Sannan cikin nutsuwa ta ce Maryam, na san menene so, kuma zan so ki auri wanda kika ce kina so a yanzu. Amma idan muka yi haka, da mu, da ke, da babanku, za a yi mana kallon batulu. Abu na biyu kuma, ki yarda da ni idan na ce miki har yanzu kina son Usman. Tunda ai da kina son shi. Ƙyale-ƙyale na wancan yaron shi ya rufe miki ido, har kika nemi ki guji Usman, wanda na san insha Allah bayan auren ku komai zai daidaita. Sannan abu na uku, wancan yaron, daga yanayin labarinki, na fahimci ɗan masu kuɗi ne, na gaske ma. Maryam ke yarinya ce har yanzu. Yaran masu kuɗin nan ɓata mutum lokaci kawai suke yi. Tabbas idan kika bincika, already akwai yarinyar da za su aura masa, wadda aka riga aka haɗa su, don ba sa taɓa yarda su auri 'ya'yan talakawa. Shawara ta a nan ita ce, ki auri Usman, ki zauna a cikin 'yan uwanki, ki manta da batun Abba, kar ki bi zuciya ki zama butulu. Da can biki ji rashin son aurensa ba sai yanzu. Usman zai kula da ke, tun kina ƙanƙano yake ɗawainiya da ke. Dan zan iya ce miki laulayi da naƙuda ki ne kawai Usman bai yi ba, amma har goya ki yake, kashi da fitsari babu kala wanda baki masa ba. Ki yi ta addu'a, za ki ji zuciyarki tana yin sanyi. Kin ji ko? Allah ya miki albarka. A hankali ta ce amin. Ta yarda kuma ta gamsu dukkanin abin da Shuwa ta faɗa gaskiya ne. Sai dai kuma tana ta so ta ce mata ita batun farko, murnar da ta ga suna ita da Baba Talatu, shi yasa ta yarda da soyayyar Usman. Amma sanin ko ta faɗa hakan ba lallai ne a fahimce ta ba, dan da da can bata faɗa ba sai yanzu da take sa rabuwa da shi saboda Abba. Haka yasa kawai ta yi shiru, ta miƙe ta koma ɗaki. Tana shiga ta nemi bakin gado ta zauna, a hankali ta sauke ajiyar zuciya. Sannan ta ce abin ma da nake ta abu a kan shi, maybe shi bai ma san ina yi ba. A haka dai sukuku ta ƙara shi wannan ranar. Washe gari da sassafe ya Usman da ya Jamilu wanda ya dawo jiya da daddare suka maida su makaranta. Har suka jiyo Kano Usman ko kallon inda take bi ba. Ya Jamilu ne duk da ya kasance soja, baya yawan dariya, amma haka yi ta janta da hira, ganin kamar tana ta tunani. Ka ji iyayen dauri, waɗanda suka riƙe zumunci da kyau da muhimmanci. Yanzu fa su waɗannan bayan Allah zaman unguwa ne kawai ya haɗa su, amma ji yadda suka ƙulla zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. To, kun dai fara jin asalin tushen labarin Maryam da Abba. Abban nan dai da mahaifin shi ya kore shi a gida saboda yana tunaninta kuma yana neman inda take. To wai ya aka yi ne? Ya aka yi Maryam ɗin ta suɓuce masa? Shin ya aure ta daga baya ya rabu da ita? Ya abin yake ne?
To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.